Yayi.
A wani hadisin?
Allah ga mutum.
Annabi sallallahu alaihi bai rubuta alqur'ani ba. Ba rubuta alqur'ani a zamanin manzon Allah ba gaba ɗaya. A zamanin sana Abubakar an ba da shawara a rubuta. Sai na Abubakar ya ce ba zan yi abin da annabi bai ba. Suka yi ta jawo hankalin shi, suka ganar da shi, ya ce to a fara rubuta, an fara ba a gama ba. Zamanin sai na Umaru ba a tara Qur'ani ba, sai zamanin sai na Usmanu aka tara alqur'ani. Kaga wannan annabi bai. Qur'ani ya aka yi shi? Guda shida aka yi. Guda shidan na a fatan akuya aka yi, ba digon ca, ba digon ba, ba wasali, ba komai. Daga baya aka zo aka kage wannan bid'ar.
To shi a fatan na rubutawa aka yi koko ba rubutawa aka yi ba?
Eh, rubuta aka yi, amma
To kaga an rubuta kenan a zamanin shi.
A ba zamanin annabi ba, ka ji abin da nace ba, zamanin sai na Usmanu nace maka. Sannan kuma in kana ce a bid'a ɗin nan, ka duba sallan tarawihi, annabi yayi?
Annabi bai yi ba.
To me yasa yanzu muke har kuna yin ma wani tahajjudi ne da daddare da sauransu, bayan ma an gama wannan da muka saba da shi guda 10, kwanan nan an kirkiro da tahajjudi har mata su fita?
Ana ƙoƙari ne a samu kusanta da Allah.
Annabi ya ce haka?
Annabi ya ce ai ƙoƙari mana.
Ai ba Allah da ya ce min al-layli fatahajjan nafilatan laka, annabi aka gaya masa wa min al-layli fatahajjan nafilatan laka, sai an yi wasu karbuka maqaman mahmuda. Annabi ne aka fallanta mishi tashin dare, kai in ka kokai annabi ka samu lada.
To ai nan muna koyi da annabin ne.
To amma ai bai ce ku yi ba.
Eh, bai ce mu yi ba, amma tun da yayi mu muna koyi da abin da yi ne.
Ai kuka ai mu ne masu koyi da annabi. To bari in gaya maka ma, sai na Umar lokacin da annabi ya bar duniya ba a yin tarawihi, annabi ya yi tarawihi so uku. Ya zo ya tarar da masallaci ana sallah daban-daban, annabi ya fito sai ya yi masu limanci, aka yi sallah, jama'a suka taru. Washe gari na gida suka ji labarin annabi ya fito jiya an yi sallah da shi, sai suka cika masallaci. Rana na uku masallaci ya cika, annabi ya ki fitowa. Aka yi ta jira har gari ya waye, sahabbai suna jira annabi ba su kosawa. Annabi ya fito sallah, zuwa ya rasulullahi jiya mun ta jiran ka tun da dare muke jira kai sallah. Sai ya ce a'a, wallahi nakan so abu in bar shi saboda tausayin ku, inda na ci gaba da fitowa Allah zai fallanta muku ya zama wahala gare ku, don haka na bari. Kowa dai je yi ƙoƙarin sa. Ana nan zamanin sai na Umaru, shi ko ya fito tana ne sai ga kowa na ta ƙoƙari a sallah, kowa na ta ƙoƙari, kowa na ta ƙoƙari, sai ce kai wannan da zai kyau a sa musu liman. Sai kawo liman sai ya sa musu, amma shi da yake shine halifan manzon Allah lokacin bai yi ba, sai ya sa musu halifa, sai aka yi ta yi. Da aka yi kwana na farko masallaci ya cika, na biyu ya cika, na uku ya cika. Da ya fito ya ga mutane sai ce ni matil bid'atu haza, ma dalla da wannan bid'a.
Wato kenan akwai bid'a mai kyau.
Oho, to daɗi ya ce ni'ima ni'imatil bid'atu. Kamar kiran sallah a salatu annabi ya ce ayi, a zamanin sai na Umar aka kage shi. Kamar su inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan da ake yin huɗu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Umar ibn Aziz ya kage shi.
Haka.
Kamar misalin abin nan, to waɗannan dai kenan.
To su bid'an nan shikenan guda ɗaya ne kawai aka samu mai kyau, sauran akwai ba wanda ya bayi da kyau, kamar yadda muka san mun san cewa kullu bid'atin ne lalalatin ne.
In ka ce kullu bid'atin dalalatin, hadisai ma duk bid'a ne. Akwai littafin da annabi ya rubuta?
Babu.
Akwai littafin da Abubakar, Umar, Usman, Ali ya rubuta?
Babu.
Akwai littafin da asharatul mubashirat suka rubuta?
Babu.
Akwai littafin da wani sahabi ya rubuta sunan shi hadisi?
Ai bayan Allah suka rubuta.
To ai dukkan mu bayan Allah ne. Amma yau gashi in za ka yi min wani hujja sai ka ce hadisul Buhari. Buhari fa sunan mutum ne, wani gari ne Buhara. In ka ce Muslim zaka ce hadisin Muslim, Muslim fa wani mutum ne, kuma kana magana annabi ne ka ambaci Muslim. Turmuji shi ma sunan wani mutum ne ka ambaci wannan. Duk waɗannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi su ba. Sallallahu ba abin da yayi a ciki, bai kuma ce ayi ba, amma tun da bai hana ba, wannan bid'a ne mai kyau wanda in ba a yi ba yanzu da hadisin bai samu ba, da Qur'anin bai samu gare mu ba, da ilimin da muke takama da shi cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da baka san shi ba.